Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 53. Bayan Ruma ta yi wanka ta sha tea tare da maganin da Malam Babba ya bata. Sai ta dawo falo ta baro Saraura a ɗakina suna shirin bacci. Ta samu Momi suna magana da Hamid, ta kwanta ba tare da ta ce komai ba. Domin tun maganar da ta yi sanda Mamur kenan, har yanzu ta ƙi yi wa kowa magana. Sai dai bin su da ido da limshe su. Hamid, wuce ka tafi gida haka nan. Momi ta ambata tana kallon agogon bango wanda ya nuna ƙarfe 11 da kwata daidai. To Momi, Allah ya tashi mu lafiya. Amin. Ya fice ba tare da ya kalli inda Ruma take ba, wacce ke kwance saman kushin. Oya, ke ma tashi ki je ki kwanta a ɗakina. In kuma ɗakin ki zaki je, maza ki tafi. Ban jin barci. Ta furta a taƙaice. To a zaune zaki kwana kenan? Limshe ido ta wanda a yau ya zume mata jiki. Dota, bayan jin ciwon jiki, me ke damun ki? Kewar mamana. Ki yi haƙuri, wata rana mu ma inda ta tafi can za mu je. Nan ma limshe idanu ta ce, Momi, ina jin zan iya yafewa babana. Masha Allah Dota, hakan shine daidai. Sakowa ta dawo jikin Momi ta shige ta lafiya kamar wata bebi. Shafar sumar kanta Momi ta tana mai tofa mata addu'a. Ajiyar zuciya ta saki ta ce, Momi, ina jin kunyar haɗa idanu da shi saboda abin da na yi masa ɗazun san bai dace ba. Zai ɗauke ni mara tarbiyya alhalin ba a wannan turba kuka ɗora ni ba. Zai miki uzuri Dota, saboda ita zuciya ba ta da ƙashi. Idan kika ga mutum ya iya sarrafa ta yayin ɓacin rai, to ya kasance mai yawan haƙuri ne da mai da lamarinsa ga Allah. Domin shi ne mai iko akan dukkan komai, kuma a cikin mulkinsa ne yake haifar da samuwar zaƙi da maɗaci. Sannan duk idan aka yi haƙuri, wata rana zai zamo tamkar ba a yi ba. Sai tashin zancen kawai zai yi saura. Haka ne Momi. Ina alfahari da samuwar managarciyar uwa tamkar ki cikin rayuwata. Ba komai, shi ma duk cikin amincin Allah ne ya ƙaddara haɗuwar mu. Shiru tai, Momi na kuma bata baki cikin nuna mata yarda rayuwa ke tafiya, na wani yafi wani. Halin da take ciki ita in ta ji na wani sai ta ga nata ba komi ba ne ba. Gyaɗa kai take ta yi, natsuwa na kuma nashe ruhinta. Zuwa can ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Momi. Washe gari cikin walwala ta tashi, domin kafin Momi ta tashi a barcin da ta koma bayan sallar asba'i har ta kusan kammala haɗa breakfast. Sannu Dota, Momi ta ambata sada ta shigo cikin kicin ɗin. Yauwa Momi, kin tashi lafiya? Very well, and you? Alhamdulillah, good. Momi ta matso tana leƙen stew ɗin da Ruma ke motsawa. Ta ce, me yasa kika zo yin aiki ke ɗaya baki tashi sarau da kun yi tare ba? Ina son yin aikin ni kaɗai kawai ne Momi. Okay tam, maza ki kammala za mu je gidan Umma. Wurin babana? Eh. Momi, ku bar shi kawai, ba sai na gansa ba. Amma a ce masa na yafe masa. Ganinsa ne kawai ban sanyi. Umarnin Hubbi ne ya ce in sanar miki. Don haka yi maza kada a yi ta jiranki. Kin san yau za ku tafi. Momi, ni kam kewarki ne ya soma damuna. Shi yasa jiya na kasa barci tsawon dare. Da ma ki ce Daddy ya rushe tafiyar da ni. Ko idan na je Maroko kada na wuce UK, na dawo gida in ci gaba da karatuna a gaban ku. Allah zan fi samun natsuwa. Mami kina son zama da ke, dan ta ce a yanzu kallon ki take yi tamkar yar uwarta marigayiya, saboda ɗabi'unki suna kama da nata, sannan suna ɗebe mata kewata. Momi, to yaushe Uncle Hamid za su koma UK? Kirawo shi tambaye sa. Tana faɗa mata haka ta fice. Murmushi Ruma ta saki cikin cheesy lips. Tana shirya table, Little da Rauda suka fito cikin kwalliya. Kallonsa dai ta saki murmushi, su ma cikin murmushin suka iso wurinta suka rungume ta. Barkan ku da tashi sister. Barkan mu dear, suka amsa a tare. Bari in yi wanka, ni ma kada su mami su fito su ce kun fi ni kyau. Dariya suka sanya ta wuce bedroom ɗinta da sauri, suka kuma sanya dariya cike da jin daɗin ganin walwalarta ya dawo. Falon Umma ya ɗauki shiru ana jiran shigowar mahaifin Ruma, wanda Hamid ya tafi yo mishi jagora. Sallamar ya dawo a hankali a hankalin kansu Ruma. Tsira masa ido ta har ya samu wuri ya zauna gefe ɗaya. Ya koma almajiri zahiran cikin su abi. Ƙwalla ne ya cika mata ido, tana kuma ƙarewa suturar jikinsa kallo. Shadda ce wacce ta ji jiki domin har ta soma yagewa a kafaɗa saboda jigata da ta yi. Kau da kai gefe ta tana mai jin tausayinsa yana ratsa ruhinta wanda bata taɓa hasashen faruwarsa ba. Gyaran muryar da Daddy ya sa ne ta gyara zama tare da buɗe kunnuwanta. Alhamdulillah da Allah ya sa muka waye gari lafiya, kamar yadda muka yi magana da Alhaji Munir cewa yau za mu zauna tare da shi don jin abin da ya samu rayuwarsa da ya koma haka cikin halin babu, alhalin a baya shi mai arziki ne.
Da haka yanzu muna sauraron Alhaji Munir. Muskatawa ya gyara zama sannan ya soma da cewa, kamar yadda kuka sani, sunana Munir, haifaffen garin birnin Kwari da ke cikin Kaduna State. Gidanmu babban gida ne wanda suka fi riƙe noman doya, don haka suna da rufin asiri daidai misali. Dan sun fita daga layin lakawa masu neman na kaiwa baki, saboda idan sun yi noman ba sa saidawa, duka sukan bar wanda zai iya kai musu wani shekarar ba tare da sun yi awo ba. Hakan ya wa yaransu damar zuwa makarantar boko da ta addini hankali kwance, saɓanin wasu yaran da suke ƙarewa da neman na kaiwa ciki ko yi wa iyayensu mata talla. Na sami ilimin boko har zuwa matakin digiri, amma na addini kam ko baƙi ban sani ba, saboda na ƙi mai da hankali akan karatun har zuwa girmana. Ban san komai ba game da ilimin addini na. Wannan ya taimaka wurin sanya min son abin duniya, sai kuma Allah ya hana min samun aiki. Duk abokanan karatuna da 'yan uwana sun samu aikin, wasu kuma sun soma sana'a. Ni kuwa ban samu ko ɗaya ba, ko da yake na samu, amma na nuna na fi ƙarfin aikin koyarwa a secondary, wanda a nan sauran abokanai na ke samun na rufin asiri. Haka shi ma sana'ar na nuna ban iyawa saboda mai kawo kuɗi ne nake so ni. Duk wannan halin da nake nunawa ya faru ne saboda sakamakon ban da wani jigo mai zaunawa da ni ya sanar min da gaskiya, saboda ni ne na fari wurin mahaifana. To suna kunyar ɗiyoyin fari ko hidimar makaranta, idan na nema babana ya yi min bai amsa min, sai dai in ga ya bani kawai. Kuma sauran iyayena ban raga musu, domin babu wanda nake shakkar in zaga ko da kakanmu mahaifinsu babanmu ban shayin gaya masa magana, balle kuma kakarmu ta mace. Sai kowa ya fita sabgata, illa mahaifina da bai gajiya da yi min hidima, alhalin na kai munzalin da zai more ni shi ya huta. Kwatsam muka wayi gari Allah ya masa rasuwa, sai na kuma lalacewa. Da a tsakanin na soma zuwa gidan mata da kuɗin sata da nake taɓawa a ɓoye. A cikin haka na haɗu da wani kiristan mai suna Milton, amma mukan kira sa da Mutuwa don tsabar ɓata masa suna. Mutuwa shine ya ƙara sanya ni a hanyar taɓewa, domin ya ja ni zuwa Abuja muka soma damfarar mutane ta hanyar nuna musu manyan filaye mu ce namu ne. Idan sun biya kuɗi sai mu gudu ba tare da mun ba su takardu ba. Ganin asirinmu ya kusan tonuwa a Abuja sakamakon jami'ar tsoron da aka baza suna neman mu, sai muka gudu cikin dare a motar da muka mallaka, domin mun yi kuɗi sosai saboda mun damfari mutane sama da 10, kuma ba ƙananun kuɗi ba. Daga Abuja Lagos muka nufa, a can muka haɗu da iyayenmu suka koya mana hankali, domin duk abin da muka tara sai da suka kwashe kuma suka yi mana duka har suka yi sanadin mutuwar Milton. Ganin haka na soma tsoron rayuwa, na koma sana'ar dako. A cikin haka na haɗu da wata mata mai kuɗi, ta ɗauke ni direba mai kai yaranta makaranta. Na soma kamar abin arziki har muka samu shekara ɗaya. Daga nan shaiɗan ya kwaɗaita min jikin ɗiyarta 'yar shekara 12. Ai kam ranar da maman ta wuce ofis, na je school na ɗauko ta akan mamanta ta nemi alfarma na haƙe mata a ɗakin da ta bani na gudu ganin bata numfashi. Daga nan ban kuma zaman Lagos ba, na koma Minna kusa da garinmu. A nan na kuma samun kuɗi ta hanyar ƙwace kafin a farga da ni na dawo garinmu na samu mahaifiyata ta rasu. Na tattara tumakanta da akuyoyi na saida ba tare da sanin ƙannena ba, na haɗa kan kuɗin na nufi Kano. Wata na 2 a Kano na biya umara na zo Saudiya akan in samu zakka da Larabawa ke ijiyewa a cikin masjid ko wajenta, mai rabo ya samu. Sai dai na taki rashin sa'a, ni ban samu ba, sai ma kuɗin guzurina da na yi asararsa ta hanyar zubewa. Ganin haka na koma cikin Hausawa da sauran ƙabilu da ke zuwa Saudiya neman na kansu. Na tare a can. Na haɗu da wani malami ɗan ƙasar Mali, shi sana'ar malinta kuma bai yin aikin arziki sai na mugun abu. Na sama abota da shi ina jin daɗi saboda yana bani sa'a, ina kuma ganin haske a cikin haka. Na haɗu da Ruma Sawa inda na tsinci purse nata da kuɗi da kuma abubuwan amfani. Amma da na nuna wa malamin ya sanar min ita ce silar arzikina, da haka in tafi in neme ta in maida mata da kayanta, za ta soma ƙaunata, don sai da ya wani aiki akan purse ɗin sannan ya bani na bi address ɗinta na kawo mata. Daga nan duk abin da ya faru ya faru, amma har muka kai ga aure ban yi fasikanci da ita ba. Duk da malamin ya nuna min da idan na kwanta da ita zan fi samun damar mallakar mahaifiyarta da ƙanwarta waɗanda ba sa ƙaunata da ita. Amma cikin ikon Allah na kasa aikata haka.
Har sai da muka kai ga aure sannan na same ta a cikakkiyar mace. Duk abin da ya faru na san kun sani, tun daga Hajar nan ta san komi. Bayan na dawo Najeriya sai na so mu fito ma Ruma da mugayen halina, har nake sanar mata da dalilin aurenta. Please baba, kada ka kuma maimaita labarin don kowa a nan ya san cin zarafin da kai mata. Ruma ta furta cikin kuka. Kallon Ruma ya tare da share hawaye ya gyaɗa kai ya ci gaba. Bayan haihuwar Ruma sai ta soma nuna min dukiyarta na ɗiyarta ce. Hakan ya sa hankali na tashi na kuma shiga malamai, amma ban ganin haske. Saboda duk in na dawo sai ta sanar min da cewa dukiyar da nake kan ci na ɗiyarta Ruma ce. Bayan wani lokacin a sannan Ruma ƙarama na da shekaru 3 a duniya. Mahaifiyar ta soma hauka, ganin haka na ɗauke ta na kai garin Kaduna. Cikin dare na ajiye ta a wani unguwa da ban san sunansa ba. Na gudu a daren kuma na dawo Jigawa. Washe gari na samu labarin ƙorewar rumfunar hatsina da ke garinmu. Domin tun da na dawo Saudiya na je gare su, na ba su haƙuri tare da yi musu ruwar kuɗi. Take suka maida ni ɗan lele mai faɗa aji. Ƙannena kuma na biya su gadon mu da na gudu da shi. Sun so na yi aure, na nuna ba yanzu ba, dan ban sanar masa da ina da mata ba. Haka na ƙi nuna masa inda nake, amma idan hidimar gida ya tashi, ni ke ja gaba, sunana ya koma Alhaji Manar ruwan kuɗi. To na buɗe wa ƙannena rumfuna guda biyar a can, to cikin biyar ɗin biyu suka ƙone, kuma su ne manya, domin har da kuɗaɗe a cikinsu. Na tafi can kafin in dawo wanda ke nan su ma biyun suka ƙone, wanda har asarar rai aka yi na yaron da ke tsaron wurin. Daga nan fa na soma ganin rayuwa kala-kala, wanda a ƙarshe na koma biɗar taimako wurin bokaye. A inda ya lafa na soma dawowa da arzikina, na kuma ci gaba da sheƙe ayana, domin ganin arzikina ya ninku sai ƙofar sheɗananci na ya kuma ninkuwa a kan da, sannan ban kuma tunanin halin da na bar Ruma Sawo da ɗiyarta ba. Na sake komawa cikin samuwar asarori ne lokacin da wani ya damfare ni maƙudan kuɗaɗe ya gudu garin. Garin neman asirin Allah ya waɗanɗana rayuwarsa sai ya dawo kaina. Na ci gaba da samuwa da ƙonewar komi da na mallaka har da gidan da muka zauna da Ruma. Waye gari aka yi ya kama da wuta lokacin ina hotel da wata yarinyar maƙwabtarmu wacce na ce zan aura. Abu kamar wasa sai gashi na dawo ban da komi, domin har filin ƙonannen gidan sai da na saida, amma ban san inda na yi da kuɗin ba. A ƙarshe na je garinmu, ‘yan uwana suka wulaƙanta ni. Tunda yanzu ban da abin ba su, a ƙarshe sai ma suka soma tuhumata wai kuɗin shan jini gare ni. Yanzu na zo ne na kuma sace musu yara ina kaiwa can wurin tsafin mu. Tunda na ga ban haifa ba, su bari in raba su da na su bari in raba su da nasu. A take suka kore ni a ɗakin da suka bani ina kwana. A wannan rana na baro garinmu kuma har yau ban waiwaya ba, wanda kimanin shekaru 3 kenan. Na zauna a garuruwa amma duk kamar mujiya nake, akan dole nake baro garin cikin kukan zuci. Kuma a tsakanin na soma neman Ruma da ɗiyarta don neman gafararsu, domin na yi imani duk abin da na fuskanta akan cin amanarsu da na yi ne. Ban yi nasarar ganin su ba, ban da wurin kwana sai cikin garejin mota ko cikin kasuwa, kuma sai na yi dako ko bara nake samun abin da zan ci. A cikinta haka na iso bakin kamfanin Alhaji, inda Alhaji Mahmud ya so mu bani tallafi. Har zuwa yanzu da nake matsayin mai gadi. Ya ja numfashi yana mai sauke idanunsa akan Ruma, wacce ke kuka cikin fitar sauti kuma babu wanda ya yunƙurin rarrashinta. Hawaye share tare da jan hanci ya soma magana. Ina mai neman gafarar ɗiyata da Hajar kafin na samu damar ganin Dada tare da Abu na nema nasu. Ina roƙawa Ruma gafarar Ubangiji. Allah ya saka mata da gidan aljanna maɗaukakiya. Amin. Sadadi suka amsa a cikin jimaman lamarin. Kai tuna ni Manar, kai can rayuwar da na yi na rashin mafaɗi. Gashi nadama ta zo min lokacin da bai da amfani, saboda duk wanda na cuta ban da halin zuwa gare su neman yafiya. Sai ya fashe da kuka mai sauti, su Daɗi suka soma bashi baki. Tashi Ruma tai ta fice, Hamid ya bi bayarta da sauri. Mahmud, wanda jin rayuwar mahaifin Ruma ya ƙara masa tsoron Allah, shi ma ya rufa musu baya. Ya isa ka Manar, komi ya faru rubutacce ne daga Allah. Ni kam na yafe maka, kuma insha Allah su da za su yafe ma. Allah ya yafe mu baki ɗaya. Amin. Momi ta amsa cikin jan hanci, domin ita kam kukan take taya Ruma. To Alhaji Manar, Allah ya gafarta mana baki ɗaya, ya sa kai nadamar na gaskiya kenan. Umma ta furta. Insha Allah Hajiya. Manir na yi nadama, wanda ya yi alƙawarin ba zai sake komawa ga zunubi ba.
To alhamdulillah, ta kuma amsa. Daga nan mami ta sanar masa da ibtila'in da ya samu Ruma sanadin mugun aikin da ya riƙa aikatawa, shi ma an yi wa ɗiyarsa har samun rabon jikaye. Dan Allah ya nuna masa ishara. Ya yi kuka mara iyaka dan har sai da numfashinsa ya soma wuyar fita. Da ƙyar Sabi suka bashi baki ya yi shiru. Ruma na fita gidan ta koma inda ta samu Sarauda a harabar gidan. Suna firarsu cikin kwanciyar hankali. Ganin ta shigo a firgice suka nufo ta, amma bata saurare su ba. Da ta shige ciki a guje ta faɗa bedroom ɗinta ta kulle. Hamid da Mahmud kuwa neman ta suka yi ƙasa ko sama suka rasa, saboda ta san za a biyo ta, shi yasa ta bi ta baya inda ba za su hange ta ba. Dafe kai Hamid ya tsira wa bishiyar ƙofar gidan Umma ido. Dafa shoulder nasa Mahmud ya tare da kiran sunansa. Bai amsa ba, haka kuma bai waigo ba. Gyaran murya ya soma magana cikin natsuwa. Likita, da kai Ruma ta dace a yanzu kuma a wannan lokacin na hasko hakan. Baroza, ba da ni ta dace ba, da mara mata ta dace, kamar yadda ka faɗa, wanda zai kasance kullum cikin faranta mata, ba wanda zai raba lokacinsa biyu ba. Ruma ba ta buƙatar sharing ɗin mijin da za ta aura. Likita, duk da haka Ruma taka ce, da kai ta dace, na san da haka tun a can baya. Zuciya ce da ba ta da ƙashi ta ingiza ni cikin ƙaunarta, amma a yanzu na janye na gaske, kuma zan taya ka kafa gwamnatinka har sai na ga ka mallake ta, duk da na hango kai ne a ruhinta. Na gode brother, amma ba ni ba ne a ruhinta Ruma. Ni na tabbatar maka cewa kai ne a ruhinta. Idan lokacin ka sani yayi zaka bani labari. Brother kenan. Mu bar maganar kawai, kuma dan Allah kada ka yi mata maganar ta aure ni, saboda ban son mutunci na ya zube a idanunta ko kima. Ta amsa ba dan ranta ya so ba. Dariya Mahmud ya kyalkyale da shi yana nuna Hamid ba tare da ya furta kalma ba. Ya koma cikin gidan Umma inda ya samu Sabi na shirin tashi, ya dakatar da su tare da koro musu bayanin buƙatarsa. Shiru suka yi har dai mahaifin Ruma zai yi magana. Dadi ya ɗaga masa hannu kan dole ya tsuke bakinsa. Daga haka taron ya watse inda Dadi ya sallami mahaifin Ruma da kuɗi mai yawa, ya ce ya koma garinsu ya ci gaba da neman gafarar Allah, ya kuma tabbatar masa da Ruma ta zamo ɗiyarsa, amma bai masa iyaka da zuwa ganin ta ba. Duk yadda ya so ya sake ganin ta, Momi ta nuna ba mai yiwuwa ba ne ba wannan, saboda ta hango tashin hankali a idanunta kuma ta tabbata maganar da zai fito bakin Ruma ba mai sauƙi ba ne. Haka ne ya tafi yana sharar hawaye tare da alƙawarin zai dawo yi musu godiya tare da danginsa idan ya samu damar hakan. Suna isa gida Ruma na fitowa, kalmar farko ce masu tai, "Ina babana?" Hubbi ya sallame shi ya wuce zuwa garinsu. Ina son ganinsa dan Allah. Ta furta hawaye na bin cikinta. Taho mu bayansa, na san bai isa barin garin Kaduna ba. Hamid ya ambata cikin riƙo hannunta. Hamid, ka rabu da rigimar Dota, ka zo su shirya, lokacin tashin su fana matsuwa. Momi, aƙalla yanzu akwai saura awa 4 kafin jirgin su ya tashi. Na tabbata kafin lokacin mun dawo. Dan Allah ki bari Momi in kai ta ta gansa, wataƙila maganar da za ta yi masa mai amfani ne. Kai ta wurin sa Hamid, Allah ya sa ku gansa, Dadi ya ambata. Da sauri Ruma ta nufi motar Hamid ya ja suka fice gida. Yana sauka a bakin garejin Mando, su Hamid na isa. Bayansa suka bi har ya shiga ciki bayan ya gyara fakin. Hamid ya fita ya isa wurinsa daidai yana magana da ɗan Kamaso wanda ke tambayarsa inda zai je. Sallama Hamid ya masa suka amsa. "Baba, ɗan zo ka je." Hamid ya riƙe hannunsa suka nufo motarsa. Ya buɗe masa backseat ya zauna, shi ma ya koma wurin zamansa. Ya taɓo Ruma wacce ta kife kanta tana jin shigowarsu, amma bai sa ta ɗago ba, kuma ko da Hamid ta taɓa ta still ma bata ɗago ba. "Ruma, kin ce da kawo ki kina son magana da baba, gashi mun zo kin shiru." Ɗagowa ta ta fuskanci mahaifinta yana ƙoƙarin mai da hawayen da yake shirin zubo mata. "Ruma, ki yi haƙuri, ni mai laifi ne a gare ki, amma ina roƙonki da ki yafe min ba don halina ba." "Na yafe maka baba, dama na nemi ganin ka ne akan in ce na yafe maka, don ban san in tafi ban furta maka ba, domin ban san ya ta Allah zai kasance ba. Shin za mu sake haɗuwa ko rabuwar kenan? Ban sani ba. Insha Allahu za ki dawo mu sake ganin juna, domin har dangina nake da burin su ganki su san ina da ɗiya nima." "Allah ya so hakan," ta ambata a hankali. "Amin Ruma sawu ɗiya albarka." Limshe idanu tana jiyo sautin voice ɗin mahaifiyarta sada ta ambata mata sunar. "Mamanki na son ki kullum, wannan sunar take ambata miki." "Na shaida hakan baba, lokacin da ta soma min magana da hakan ta kira ni." "Allah ya gafarta mata." "Amin." Ruma, Ban da halin nemo dukiyarki balle in biya ki, amma na yi miki alƙawarin idan Allah ya sa na soma sana'a, duk ribar da na samu zan ajiye har zuwa sadda za ki dawo in danƙa miki. Duk da hakan na san ba zan iya tara adadin dukiyar da na cinye wa mahaifiyarki ba. Baba, shi ma na yafe, idan ka tara ribar ka yi aure, ni ma in samu ƙani. Na gode Ruma, Allah ya miki albarka, ya sanya wa karatunki albarka, ya baki miji na gari tare da zuri'a ɗayyiba. Amin ya rabbi. Hamid ya amsa yana kallon idanun Ruma. Kauda ta kai gefe. Ni dai baba, in dawo na samu ƙannena sun cika gida. Insha Allahu zan yi aure. Allah kuma ya bani zuri'a kamar yadda kike son gani. Na gode baba. Nike da godiya Ruma. Daga hakan bata sake magana ba. Ta zame ta jingina da set, ta ɗaga kai sama tare da kulle idanunta. Baba, mu je in sanya ka a mota. To Alhaji. Sunana Hamid. Masha Allah Alhaji Hamid. Oh baba, ka kira ni da Hamid kawai. Ya yi min nauyin jin haka, sirikina. Da sauri Ruma ta kalle sa, shi ma Hamid ɗin shi yake kallo idanu waje. Na baka Ruma domin kai ne ka cancanci aurenta, kamar yadda ɗan uwanka Alhaji Mahmud ya nemi alfarmar hakan ɗazun. Na so in yi magana amma Alhaji ya hana ni. To yanzu na samu dama, don haka na furta abin da ke ƙirjina, kuma na san Ruma za ta amince. Fata na Allah ya nuna min lokacin in ina da rabon gani. Tsit suka yi kamar babu kowa a motar har sai da baba ya gaji da dakon jin na bakin su. Ya buɗe ƙofar zai fice, Ruma ta yi hanzarin cewa, dan Allah baba ka canza sutura, kada ka shiga garin da wannan.